Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tabbatar da sallaman mai horas da 'yan wasan ta Erik ten Hag, musamman bayan gwagwarmayar da ƙungiyar ta yi 'yan kwanakin baya-bayan nan, musamman daga farkon kakar wasa ta bana zuwa yanzu. Wasa ɗaya ta suka samu nasarar lashewa a cikin jerin wasanni takwas da suka gabata. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Manchester United nasara biyu kacal take da shi a cikin jerin wasanni guda takwas da ta murza. Tabbas Ten Hag mun yi tsammanin a sallame shi ma kafin a daga hutun wasannin ƙasashe, amma sai yanzu ne lokacin sa yi kuma kwanan sa ya ƙare a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Bayanai daga sassa daban-daban kuma bayanai daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa Ruud van Nistelrooy, wanda ya kasance mataimakin mai horaswa Erik ten Hag kuma ya kasance tsohon ɗan wasan Manchester United, shi zai karɓar gaban horas da 'yan wasan ƙungiyar daga yanzu zuwa wani ɗan lokaci da mahukunta za su yanke hukunci shin wane ne zai karɓi alhakin horas da 'yan wasan ƙungiyar har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, ko sabon mai horaswa da zai ja ragamar ƙungiyar ta Manchester United a shekara ta 2020.